Fasaha.
Rana da ta fito hannu baya iya tarewa, sirrin su Media su kaɗai ake ganewa, tunda sun iya jama'a suna yabawa, duk da sun jima sunan su yi daɗewa. Sirrin su Media, jama'ar gari ku kalla, tauraruwar gabas ita ce anan ta ɓalla. Yarda sun kware, ma'aikatan su ba kasala, fasaha da kirkira sirrin su za ku kalla, labari da dumi-dumi sirrin su za ku nema, kayatattun fina-finai sirrin su za ku nema, barkwanci da nishaɗi a sirrin su za ku sama, waƙoƙi da wasanni a sirrin su mun aje ma, hirar fitattun mutane a can ne za ku sama, rahoto na musamman sirrin su za ku nema, ko ilmantarwa sirrin su za ku nema, littafin Hausa sirrin su za ku nema.
Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media TV.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai.
A ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Su riƙa kallon wannan tasha ta Sirrinsu.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media suna faɗakarwa da ilmantarwa.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Kasance da Sirrinsu Media.
In dai kana so ka ɓare wannan sirri ka fito da shi fili, to sai ka je YouTube channel ɗin cikin wayarka ka rubuta Sirrinsu Media.
Domin kallon nishaɗi ido da ido.
Sirrinsu Media sun wuce gaban turare, sun zaga nahiya, sun shige sahun ƙwararre. Sirrinsu Media kun da duka gayya, birni da ƙauyuka, an gan ku har maraya, mai zamani kusan ya fi gaban mai murzalaya. Sirrinsu Media su kaɗai ake ta kalla, tunda sun iya dole za ku cire hula, to babu shamaki sirrinsu muke ta kalla. Ingancin su na sirri, ku zo ba ku yin nadama. Kane wadda dumadumin su labarin za ku sama. Siyasa a yau a sirrinsu za ku sama. Gari ya waye a sirrinsu za ku sama. Daga kun shigo sirrinsu ba na dama.
Sunana Nafisat Salisu daga kamfanin Sirrinsu Media.
Sunana Maryam Muhammad Adam, wadda aka fi sani da ɗan garin nan. Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Sunana Zulayat Ibrahim daga kamfanin Sirrinsu Media.
www.sirrinsumedia.com ko a shafinmu na Facebook ko Twitter ko Instagram da sauran kafar sadarwa na zamani. Kada ku manta sunan shine dai jallin jal, Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma za ku ji labari za mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu, ha Sirrinsu Media.
Sakamakon kiraye-kirayen da Kanawa suke yi don a ba su dama su yi sallar Juma'a tare da Idi, gwamnatin jihar Kano ta amince da wannan ƙudiri nasu. Shin koya Kanawa suke bayyana farin cikinsu akan wannan ƙudiri? Ku biyo mu domin jin yadda rahoton zai kasance. Wakiliyarmu Maimuna Amina Abba ta zagaya cikin gari domin ɗauko mana rahoton.
Ta jama'a masu kallon mu, ga mu a Sabuwar Gandu inda za mu tattauna da mutane daban-daban game da sallar Idi da kuma sallar Juma'a da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bada umarnin yi. Ku biyo mu don gani yadda za ta kasance.
Sunana Yusuf nan Gombe Dile. Eh, Yusuf Miko.
Kasancewar mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce a yi sallar Juma'a da kuma sallar Idi. Shin a matsayin ka na musulmi ya kake jin wannan?
Gaskiya na ji farin ciki kuma na ji daɗin wannan rana. Na ji farin ciki da wannan dama da ya bayar domin a yi sallah a yi haka, domin mu hakan rashin sallar ta kura ce tare da mu. Domin baka sanar da wace rana kake ma yanzu ciki in baka sallah. Amma kana sallah ka gane yau kana wace rana kake, yau kaza yau kaza. To amma in baka sallah baka gane wace rana kake shiga tun in an ce ma juma'a baka sani ba, ko baka masallaci ba sani. Amma idan ce yau juma'a ana sallah, ka san cewar gara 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 gara. Amma an ce babu wannan, baka san rana kake ciki. Mun yi farin ciki wani abu, mu muna kira da taimaka, ni dan kasuwa ne ni gaskiya, domin Allah muna ce da taimaka mu yan kasuwa da taimaka a duba mu, a buɗe mu fita, domin kusan watan mu da ya gida zo ne.
Ya wata duba mu wani duk wanda ya duba ya bare wannan to ma so dan girman Allah ya taimaka duba mu 'yan kasuwa, duba mu a buɗe kasuwanni a mu ma saboda aka yi mu in la a mu wata dokoki mu mataki na samas da wanke hannu za mu iya bi don mu fita hakokin mu, domin ma gira matsala ne ga magidanci kama gida ba daɗi. Muna farin ciki, Allah ya tayar, Allah ya bari haka mu ba mu, Allah ya ba mu 'yan kasuwa buɗe mu ma fita kasuwa.
Sunana Isa Haruna daga nan unguwar Maidile, Sabuwar Gandu.
Shi a matsayin ka na musulmi, mai girma Dr.
Na.
Abdullahi Umar Ganduje ya ce a fita sallar Juma'a da kuma za a yi sallar Idi.
Na.
Shi a matsayin ka na musulmi, ya kake jin wannan rana?
To, da farko za mu iya cewa alhamdulillahi, muna bayyana farin cikinmu bisa wannan abu da ya zo mana na fita sallar Juma'a da sallar Idi. Kasancewa ta na matashi, ban taɓa samun lokaci da na shiga kunci a rayuwata ko na rasa sallar Juma'a ba irin wannan lokaci. Sati 5 baya da suka wuce ban yi ba, kuma yanzu a wannan lokacin mai girma gwamna ya duba halin da muke ciki a matsayinmu na Kano, garin musulunci, gari na al'ummar musulmai, kuma ya amince za mu ta sallar Idi. To, wannan abu ne mai farin ciki, kuma muna masa addu'a Allah ya sa Allah ka mana ƙarshen wannan al'amari lafiya, kuma Ubangiji Allah saka da alkhairi da wannan dama da ya bamu.
Kasancewar sallar Juma'a an yi sati 3 ba a yi ta ba.
Sati 5.
Sati 5 ba a yi ta ba.
Na. Na.
To, wannan an ce za a yi ta, shin wani tanadi kuka yi game da cewa za ku sallar?
A in Allah ya da a wannan sallar Juma'a muna sa rai za a ga masallatai sun ɗinke da al'umma, bisa da matasanmu da tsofaffinmu da mu fito mu nuna farin cikinmu kasancewa sati 5 da muka yi asarar sallar Juma'a a wannan lokaci. A cikin wannan wata mai alfarma, Juma'a guda ɗaya ce ta rage mana, kuma gashi Allah ya nuna mana za mu fito. In Allah yadda za mu ɗinke masallatanmu, kuma za mu fito mu roƙi Allah wannan larura da wannan yanayi da Allah ya jarrabe mu da shi, Ubangiji Allah ka kawo mana ƙarshen sa, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan yanayi da muke ciki.
Kasancewar mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba da damar cewa a yi sallar Juma'a da kuma sallar Idi a jihar Kano. Shin a matsayinka na musulmi, ya kake ganin wannan ranar?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan rana saboda ban yi zaton gwamnati da za ta sa baki akan wannan abu ba. Amma yanzu alhamdulillah, a matsayinmu na musulmai mun ji daɗin wannan sanarwa da muka ji za a yi sallar Juma'a da kuma sallar Idi, saboda mutane suna ta gunaguni a baya, shugabanni ba su yi magana ba akan sallar Juma'a, kasancewar mu kwana da kwanaki muna zaune a gida. Kuma sallar nan ita ce muke ganin idan an yi ta zai zamanto za mu yi addu'o'i a ciki da za mu samu sauƙin abubuwa saboda wannan ibtila'i da muke ciki na harkar COVID-19. Amma alhamdulillah, mun gode wa gwamna da wannan abu da ya yi mana. Allah ya saka mishi da alheri.
Shin wani irin shiri kuke yi game da cewa kun gudanar da sallar Idi lafiya da kuma sallar Juma'a?
To, mu dai abin da muke so ga mutane, in Allah ya nuna mana wannan rana ta sallar Idi, a yi zamanto inda wasu tsarurruka da gwamnati ta zo da su ya kamata mutane su bi saboda a samu ci gaba a rayuwa. Kada mutane su zamanto an ce a yi kaza kuma su ƙi, har kuma ya zo ya haifar da wani abu wanda zai zama rashin kwanciyar hankali ne da gwamnati ga jama'a.
Sunana Abdullahi Awal Yakas, ya kasai nake. Eh, dan ya kasai ne, mazaunin Maidile.
Kasancewa mai gida Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce za a yi
Sauraron abin da wannan yake shi ma shi za ka yi. Yarinya
Shin a matsayinka na musulmi, ya kake ganin wannan rana?
A ni ai ba ma rana e kaman wannan, dan gaskiya mutuƙa gaya na ji daɗi. Na yi wa Allah godiya da ya kawo wannan ranar da za mu ci gaba da sallah. Dan wallahi da ji nake kamar na koma kafuri, sallah sai a ɓoye. Gaskiya da ban ji daɗi ba, amma yanzu ina farin ciki da wannan rana da ta zo. Mai girma gwamna, abin da ya mana Allah saka mar da alheri. Sannan kuma muna roƙonsa bisa ikonsa da yake a hannunsa ya taimaka 'yan kasuwancin nan namu da aka rufe. Ba ƙarfi ne da mu ba, ba na dukan mutane ba, wannan shi muke da shi. Amma game da ƙarfi na ciyarwa da shauransu, muna da 'yan uwa da ƙanne da waɗanda abokai ne, ba wani motsi da suke yi. Mu muke taimaka musu kuma Allah yake taimaka mana. Amma da Allah muna roƙon mai girma gwamna da wannan doka da aka sa a taimaka mana, a ƙara sassauta mana.
Muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana.
Wani shiri kake game da cewa an gudanar da wannan sallah?
Sallah a ainihin shirye-shirye ma yana da yawa da sallan nan. Dan gaskiya da aka ce an buɗe gari za a yi sallah, kin ga zan yi ziyara wajen 'yan uwa, kuma zan je sallah in Allah ya dama bana jin liman ma zai riga ni zuwa masallaci.
Baba, ya sunanka?
Umaru. Umaru.
A wata unguwa?
Mai Dile.
Baba, a matsayinka na musulmi.
Yeah?
A matsayinka na musulmi.
To na'am.
Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce a yi sallar Juma'a da sallar Idi.
Eh, ƙwarai kuwa.
Shin wani irin farin ciki kake?
A ni ina farin ciki. Ina farin ciki in dai haka ne daman mun ga wata ran Juma'a. Ran Juma'a muka ga wata dama. Wannan ya kama haka ko? Yauwa. Juma'a muka ga wata. Eh.
Kuma ranar Asabar za
Yauwa, ƙwarai kuwa.
Shin wani shirye-shirye kake, baba, ganin cewa?
To, shirye-shirye da Allah bani kuɗi dai in sai abun da nake so.
Baka da kuɗi za ka
Yo, ina nake da kuɗi?
Duniyar fasaha.
Matar da ba ta haihuwa. Ni maganin abin. Likitan ma'aurata ne ni. Daga birnin Faransa, la Corseller zai an gaza kwamsa ce pale berju per boisibu c'est ça.
Sannu likita.
Yawwa.
Dama dai ina da matsala ne.
Menene matsalar ki? Faɗe faɗe in ji ta miki maganin ta yanzu. Ah, likitan ma'aurata.
Salamu alaikum. Baba. Salamu alaikum baba. Baba. Ha, to ko dai fita ta yi.
To da lafiya. Lafiya. Kike mun irin wannan? Kina buga mun ƙofa. Kamar wanda za ki koma daga ki sha nono?
Jarababbiya kuma baba. Na shigo gida ba kuwa, na yi magana ba amsa ba, shine na ce bari na gani ko lafiya.
Lafiya kalau, kaya nake canzawa.
Amma kuma babu dan kina canza kaya sai ki garke ma ƙofa haka.
Ba zan garka mu ƙofa ba. Kuma yanzu ba a buɗe na bar ƙofa, ai tsirara za ki tadda ni ko.
Fulani.
Na?
Ki ce yau akwai bikin shan nono kenan.
Sosai ma kuwa.
Allah.
Bare da gaske, ba dai nono ba ne, ka samu nono gidan shi ka zo.
Ka shiru ka jama'a su ji.
Kai kai, Allah Allah, saurara da Allah.
To, dan gidan yar iya.
Ke me hada ki da wannan ajawuna?
Kai ne likitan ma'aurata? To, ka sanin wani abu? Ni na fi so dama a ƙyale ni da shi. Wata rana zan je in kai wa wani ya yi shuka nan mu samu wannan rututu. Shuka ta fito rututu.
Wallahi in kin isa shege ne.
A kai da ku zai.
Ana Allah hana nuna miki hankali.
Mu shiga.
Rashin hankali yana nuna miki.
Mu shiga ciki.
Wanda mu je ka auna ta.
Kaga makocina da yake ni wani ya yi noma ya filasce gidan ni fadin ya hau katanga ta sai na san ya hau. Haka ake rayuwa. Salamu alaikum uwar bacci. Dan gidan kasa. Dale ni ko mun buta.
Na wannan bai wallahi. Rakiya. Rakiya, kira ina ne? To, isauri kin san ni din ne, kin san sharp sharp ne ni.
Mai gida.
Ya da tsakar rana haka zaki zo ki fada wa ɗaki?
Dan ji kamar ba na jin daɗi ne, kuma sai bacci ya ɗauke.
To kuma sai ki rufe ɗaki gaba ɗaya? Wannan keken nan nawa ne?
Au, na ma shiga zan kwanta sai na ji yaro yana sallama. Da na leko kuma sai na ga likitan ma'aurata. Sai ya ce wai a baka keken, ya baka shi kyau.
Wannan keken fa yadda kika san sabon Mercedes haka yake zuwa. San zuciya cikin nan yanzu ko mutum aka ban kyauta aka san inda ake sai da shi ba sai na sayar ba.
Kasuwa ka kai shi ka siyar?
Ah, to me zan yi? Allah ya aure da mara kwabo.
Kai ka kawo masa kyauta. To haura katanga.
Eh, haka za.
Dire ta bayan gida.